In ka ce mishi a ƙur'anin da ya ce sai ƙur'ani, ba ruwan shi da hadisi, ƙur'ani kawai yake so. Ƙanƙanuwar amsa in ka tambaye shi sai ka rikita shi. Yanzu da ka ce a ƙur'anin wata ƙira'a kake, zai ce Hafsu nake. To wane ne Hafsun? Shi ma Hafsun ai ƙala haddasana ne. Warshu nake, to wane ne Warshu? Allah ne alƙur'ani ya ce ka yi ƙira'a Warshu? Allah ne alƙur'ani ya ce ka yi Hafsu? Allah ne alƙur'ani ya ce ka yi Ƙalun? Allah ne alƙur'ani ya ce ka yi Ibn Kathir? Shi kansa ƙur'anin da kake karanta waye shi? Da wata ruwaya, a ina ka samo ruwayar? Kuma shi kansa hadisin da kace ai dalilin da baka yi ba dan wane ne ya je wane haddasana haddasana, mutane ne suka ce kaza suka ce kaza. Shi ma alƙur'anin ruwaya ce daga wane daga wane daga wane. Saboda kai ka zo a ƙarshen zamani kana ɗaukar alƙur'anin a arha. Da duk wanda zai karanta ma alƙur'ani sai ya faɗi daga wane haddasana fulanun haddasana fulanun, har ya zo kan sahabi, ya je kan manzon Allah. To da haka ake ɗora ƙur'ani. To yanzu kai abubuwan ne sun yi nisa, zamani ya wuce ma aka manta wannan silsilar. To amma kai yanzu ka zo kana ta faɗa Bukhari da Muslim da menene haddasana haddasana, har ma kana kiran mutane kana ganin ka zo da wani abu sabo. Wannan bai zo da wani abu so. Manzo Allah ya faɗa hadisin ingantacce tun kafin a fara. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sora kaɗan wani mutum ya zo ya ce ya kishingida a gadansa ya ce tsakanina da ku alƙur'ani, abin da ya halatta halal, abin da ya haramta haram. Manzo Allah ya tashi ya ce ku saurara, ni an zo mun da abu guda biyu, da Qur'ani da hadisi na. Wasu mutane za su zo su ba mu labari. Har ya rinka ganin shi qur'aniyun ne, shi qur'ani. Kuma duk in dai ka ce qur'ani ne, qur'aniyun in ka dube su na Najeriya da na ƙasashe zaka ga ibadar su duk ba uniform bace ba, domin a kowa akwai yanda yake fahimta alqur'ani. Shi yasa Sayyidina Ali bin Abi Talib da ya tura Ibn Abbas ya je ya yi muqabala da Khawarij. Khawarij me ya ce musu? Yace jadilhum bis sunna, kakka tsaya alqur'ani, ka je kai musu magana a sunna, nan ake gane addini ya fassara alqur'ani. Domin alqur'ani aujuhu yana da fuskoki, hammalu aujuh yana ɗaukar fuskoki da dama. Yanzu ka tambaye su adadin raka'o'in kowa da wanda yake yan qur'ani, akwai wanda na samu a nan wajen Taura in ka tafi cikin Jigawa, su kawai in suka zo ba sa ruku'u ba su sujada, yan kam ko yan kim ake ce musu, haka suke tsayawa a tsaye. Sallar gawarsu daban-daban, ba a sallar gawa in mutum ya mutu. To mun sallar gawan da kabarbarin da bai hadisi ne ya zo da shi, babu shi alqur'ani. Don haka duk wani dan qur'anin in ya mutu to ya za a yi da shi? Likkafaninsa wa ya zo da alqur'ani? Dan me suke likkafani su lallabe? Abubuwa da dama ba zai yiwu ba. Manzala sallallahu alaihi wasallam wani ma can yanzu da ya iya larabci ya haddace hadisi qur'ani yake bayani dan ya fito da qur'ani, barantana wanda aka ba bayani wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilaihim. To za a samu wanda za su yi inkarin aikin mutanen farko da hadisansu da iliminsu, Imamu Malik da menene an yi wani a ƙasar nan. Imamu Malik wulaƙanta shi yake, Shafi'i, duk waɗannan ganin su suke su suka raba al'umma. Duk sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suna ganin ba su da komai, kawai Qur'ani ajiye Qur'ani, wanda in ka bashi alqur'anin ba inda ya haddace sai wajen da ake musu. Afa bi hadzal hadisi tu'minu, da wannan hadisin za ku yi imani? Irin wannan ayoyin wanda in ka jawo man ayoyi kuma da dama da sai magana hadisi kuma sai ya ce ba haka ba, kuma waye fassara wannan bai sani ba. Za a samu mutane da yawa su rinka da'awa. Kuma yanzu wai da'awa a Najeriya, saboda ka san komai ka zo in jahilci ya kakatu ta cikin mutane, yanzu kuma wai tashi take ma kamar wutar da har wa'azin ƙasa suke sun taru wai yan ƙur'aniyun. Har wani malami ana kawo dattijo da shi yana ta zancen banza, yana ta sakarci, yana faɗa abin da ba haka ba ne ba. Domin ai Qur'ani hadisin ba haka aka bar shi ba, yadda aka yi wa Alƙur'ani aiki aka tace shi, haka hadisin aka ma aiki. Duk wanda ya zo da hadisin ƙarya sanda aka fitar da shi, aka tabbatar da wasu hadisai ingantattu, aka ce wannan sai inganta, ingantattun ma aka yi daraja daraja, aka ce wannan sahihun ne, wannan kaza ne, wannan hasan ne, wannan da'ifi ne, wannan munkar ne, wannan shaz ne, wannan duk sanda aka yi musu kuɗi aka yi musu, aka faɗi masu waye ƙwaƙƙoluwar daraja maruya zaini, waɗanda Bukhari da Muslim famali Muslimin, aka faɗi duk waɗanda suka yi wanda suka fi inganci, kuma su kansu bayanansu da sharhinsu malamai suka yi saɓani. Za ka ɗauki ayoyin ƙur'ani da suka ci karo da wannan hadisin, wanda hadisi ya zo ya ci karo da ayar ƙur'ani ƙarara, tuni an fitar da shi, an ce wannan ba zai ci karo da alƙur'ani ba. In ka ga wani hadisi ya ci karo da alƙur'ani yanzu kuma yana cikin littattafan hadisi, to kai baka fahimci ƙur'anin ba ne ba. Amma duk wannan hadisan sanda aka musu aiki, Allah ya sallada wasu bayin Allah nagari suka yi aiki dare da rana. Ka je ka duba tarihin Imam Bukhari, ibadar da ya da sallar da ya da yanda ya tawassuli da Allah wajen rubuta Bukhari. Ka je ka duba Muslim, ka duba Tirmidhi, ka duba menene ƙwaƙƙolwa wajen tsoron Allah da bin Allah da menene, ka je ka duba su, kaga yanda Allah ya turo su ba don komai ba, don su kare addininsa. Kuma addinin yanzu wannan littattafan suna nan a duk musulmin duniya, ko ina in ka je Bukhari da Muslim da Tirmidhi da menene, kai yanzu a nan tsirari wanda Bukharin ma baka iya karantawa ka fassara, wai ka zo kana cewa wai kai Qur'ani, Qur'anin kuma baka haddace ba, in ka haddace ma baka san ma'anarsa ba, kalma ɗaya ta Alƙur'ani aka ce fassara ta baka sani ba. To malam ya ce dama wa'insu za su zo su rinka inkarin magabata, wayan salfadlul ba'd, wa'insu ma kuma za su wa'insu ma bayan inkari wasu sai su manta falala fadlu sahabatul kiram, falalar sahabbai masu girma, wa jalalatu qadrihim, da kuma girman ɗaukakar su. Wa yaghfilu, wasu sai su gafala, aw ya taghafal, ko su gafala daga ban an sana'illahi azza wa jalla alaihim, duk yaban da Allah ya musu. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta ash-shajara. Wa'annan Allah ya yarda da su, ko ba yanda za a yi Allah ya ce ya yarda da su bai san za su mutu ba akan imani. Kana tuhuma Allah da jahilci kenan, ya ce radiyallahu anhu. Laqad taba Allahu anil nabi wal muhajirin wal ansar alladhina tabauhu fi sa'ati al-usrati min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum. Sahabbai zaka ga a cikin Alkur'ani sun yi laifuffuka a matsayinsa na ɗan adam, domin ba mu ce ma'asumai ba ne ba, amma sai ce afa Allahu ankum, laqad afa anhum, Allah ya muku afuwa. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama duk maganganun da ya faɗa ya ɗaga hannu ya ce ya Allah, ni mutum ne, ina da halittata, ina iya faɗa wata magana, duk wanda ya fusatar da ni na faɗa mishi wata magana mai zafi, ko na la'ance shi ko na wani a cikin sahabbai na, ya Allah ka mai da wannan magana ta zama rahama da jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sahabbai sun yi, akwai sahabin da gaban manzo Allah aka kawo ya sha giya aka ma bulala, ya sha giya aka ma bulala, ya sha giya aka ma bulala, ya sha giya. Wai na fa ba musulmi ba, sahabbai manya ba ma, ƙananan da ba su kai ba manya ba, manyan ba su Sayyidina Usman da suke cewa su tun a jahiliya ma suka ki shan giya dan sun san za ta zama musu da musulunci da mutunci kafin ma musulunci. Ba ma wa'annan ake magana ba, yan tagajen tagajen ɗinsu ma a cikin su. Amma aka zo aka ce kai tir da wannan ana la'anta manzo Allah ya ce lala, ku daina zagin sa, innahu yuhibbu Allah wa rasulahu, yana son Allah da manzansa. Ga wanda ya ɗauki sirrin musulmi ga baki ɗaya ya sanya a kitsan matar da za ta kai wa Makka, ya tona asirin manzo Allah, kitsansa kisa ne hukuncinsa, domin sufai ne ya zo yi wa musulunci. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku ƙyale, innahu shahida Badar, ya je yaƙin Badar fa. Sai na Umar yana ku ƙyale ni ya Rasulullah in kashe shi, ya ce kai ka ku gaya mishi wai innahu shahida badaran, Allah ya je.